Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana. Sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Gwaja, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ta ga saƙon Abdul, da sauri ta duba, rubutu ya yi mata ya ce, "Ke fa nake jira." Ta sauke ajiyar zuciya, ta tashi ta sake yin wanka, hoda kawai ta shafa. Ta zauna ta zame tawul ɗin jikinta, sai kunyar kanta ta kama ta. A dole ta saka bireziya, sannan ta yi hoto guda ɗaya ta tura masa. Yana dubawa ya rubuto tsaki ya ce, "Ki goge, ba na so dalla. Ni na fi ƙarfin ki ja mini rai saboda wannan abun." Ta ji zuciyarta ta soso, ba ta son ɓata masa rai, musamman yanzu da yake mijinta. Kuma ta san ba muharraminta ba ne, saboda haka ta yi kalar abin da yake so ta tura masa tare da cewa ga shi ka yi haƙuri. Sai ta kashe datan, ta goge su duka daga kan wayarta. Hawayen rashin dalili ya sauko mata, ta share, ta tashi ta saka kayanta, ta fita don ta ɗora musu tuwo. Cikin lokaci ƙanƙani Nura ya natsu, sai dai fa a takure yake da rashin chat saboda wani kasuwancin nashi duk ya canza yake yi. Ga zama babu zuwa zance ya fara damunsa. Ya riƙe ibada sosai, har carbi ya siya irin na dannawar nan. Idan ya zauna baya komai sai ya ta ja waya yana cewa wa innahu Sulaimanu. Fargabarsa a ce wannan tsohuwar aljanar da ta kira kanta da matashiya ta ƙara bayyana masa, don yana yawan mafarkinta, sai dai ya tashi a firgice. Haka zai yi addu'a ya koma bacci cike da tsoro. Wata rana ma sai ya matsa sosai kusa da Hassana. Yanzu ko ya ga Hassana ta yi wani kuskure sai dai ya ja bakinsa ya tsuke, ya zamana wani shiru-shiru. Idan 'yan matansa sun kira shi sai dai ya ce zai kira anjima, yana aiki ne, daga baya zai kira. Ba zai sake kiran ba sai sun sake kiran shi sannan yake ba da wani uzurin. Da daddare wataran haka Aiman zai farka ya yi ta kuka don ya ɗan yi zazzaɓi, duk yana hana shi bacci, amma babu yadda ya iya. Ko ƙorafi ba ya yi ga maganin basir da ya duƙufa sha. Abin har ya fara isar shi. Shi yana ma tunanin babu wani basir, kawai gajiya ya yi da Hassana, yana buƙatar canji. Ko babarsa sai da ta lura da canzawar shi, da ta tambaye shi ya ce kwana biyun nan baya jin daɗi, zazzaɓin dare yake yi. A yanzu ji yake idan wannan aljanar za ta yi masa lamuni ya ci gaba da chat zai gyara halinsa. Ba zai sake shiririta a waya ba, kasuwancinsa kawai zai yi, sai gaisawa da 'yan uwa. To amma baya ma fatan sake zuwanta, ballantana har ta ba shi izini. Baby Fatima, yarinyar da aka gama magana da iyayenta zai kai kuɗin aure, ta fara takura masa. Akan ta ji shiru, yana mutuwar son yarinyar, baya fatan ya rasa ta. Ga shi aljana ta dakatar da shi a yanzu zai iya samun kuɗin auren idan ya harhaɗa, don a kwana biyun nan ya samu alkhairi a kasuwar shi. To sai dai bai san aljanar za ta ɗauki lamarin ba, har ta ga kamar ya bijire mata ne ta hukunta shi.
Ku dai duba kuɗi dai 50,000 da ta ce ya ba wa Hassana ya bayar, amma duk da haka yana jin tsoron tada maganar auren. Da Fatima kaɗai yake yin waya a yanzu, ita ma ba kamar da ba. Sannan yana kama harshensa sosai, babu sakin layi. Zancen kuma da rana yake zuwa, saboda yanzu ya daina dare a waje. Akwai ranar da babarsa ta zaunar da shi take ce masa, "Wai Nura, me kake nufi da maganar auren yarinyar nan da ka fara neman aure?" Ya ce, "Magana tana nan Umma, amma su ɗan bani lokaci." Amma ta ce lokaci baya jiran kowa, yanzu haka jiya manyan sun yi magana akan sati ɗaya suka baka, idan ba da gaske kake ba ka rabu da ita, ka rabu musu da 'yarsu don za su ba ta wani. Ya sauke numfashi yana son sanarwa Umma ainihin dalilin, kuma yana jin tsoron gargaɗin da aljanar ta yi masa. Akan idan ya ba da labari shi kenan ya zama kurma. Haka dai ya ce, "Shi kenan Umma, zan ba wa su kawu kuɗin cikin satin nan." Ya koma kasuwa jiki a mace. Akwai wani abokinsa Hamza wanda yake kusa da shagonsa, duk a ƙarƙashin wani Alhaji Umaru suke, shugaban shagunansa ne. Suna mutunci da Hamza sosai, sai dai shi babu ruwansa da harkar 'yan mata, ya tsaya yana kula da matarsa. Kwana biyu ya ga duk Nura ya canza, ya canza. Da idan mace ta zo shagonsa sai ta daɗe ya ta janta da fira, amma yanzu cikin cinikinsa kawai yake yi, ko da maza baya fira, baya fira. Hamza ya zo ya same shi a shagonsa ya ce, "Nura, wai kwana biyu ba ka da lafiya ne?" Nura ya ce, "Me ka gani?" Ya ce, "Ai kowa a kasuwar nan ya ga yadda ka canza, me yake damunka?" Nura ya ce, "Babu komai." Hamza ya ce, "A'a, wannan zance ne dole akwai dalili, sai dai idan ba za ka faɗa ba." Nura ya ce, "Kanka ake ji." Sannan ya ci gaba da danna carbinsa yana faɗin wa innahu Sulaimanu. Hamza da mamaki ya ce, "Nura, wa innahu Sulaimanu kuma?" Nura cikin ƙosawa ya ce, "Idan na faɗa haramun ne? Ko ashar ka ji na ce?" Hamza ya ce, "A'a, kawai dai na yi mamaki ne, ni duk na zata ma istighfari kake yi." Nura ya ci gaba da laziminsa. Hamza ya ce, "Amma Nura, wannan ayar fa kamar sai abin da ya danganci jinnu ake biya ta, kuma ma ba ka kaiwa ƙarshen ayar, me ya haɗa ka da aljanu?" Nura cikin ƙosawa ya ce, "Don Allah Hamza, ka rabu da ni, ka rabu da ni, ka tafi kasuwarka, ka bar ni na ji da matsalata, wannan bai shafe ka ba." Hamza ganin wata wata ta doso shagonsa sai ya tafi, amma yana kyautata zaton akwai abin da yake damun abokin nashi. An idar da sallar azahar a kasuwa, kowa ya koma shagonsa. Hamza ya ja Malam Suleiman gefe, shi ma abokinsu ne, amma duk ya girme su. Irin mutanen ne masu riƙo da addini sosai. Da ya ga wata 'yar ɓaraka zai ja mutum gefe ya fara yi masa nasiha. Shi ya sa suke ce masa Malam Suleiman. Kowa yana ganin mutuncinsa a kasuwar. Hamza ya same shi suka gaisa, ya faɗa masa irin canjin da yake gani game da Nura, har ma da ayar da ya ji yana ta janta, dama kuma kullum da carbi yake wuni. Malam Suleiman ya ce, "To idan ban da an ji yana jan wannan ayar, ai don ya daina hayaniya yana jan carbi ba abun damuwa ba ne, abun taya shi murna ne." Hamza ya ce, "Ni fa na san halin Nura, haka kawai ba zai natsu ba sai da dalili babba. Ni dai tun da kai yana ganin mutuncinka da ka taimaka ka same shi da zancen, ko akwai taimakon da za ka iya ba shi." Malam Suleiman ya ce, "Haka ne, to amma wannan magana ba ta kasuwa ba ce, da daddare zan je gidansa in sha Allahu sai mu tattauna." Hamza ya masa godiya, kowa ya tafi harkarsa. An kusan tashi daga kasuwa. Malam Suleiman ya zo ya samu Nura ya ce masa anjima zai zo gidansa da daddare, akwai maganar da za su yi.
Nura ya yi mamaki amma ya ce ba matsala. Ya yi masa kwatancen gidan. Ana idar da sallar isha'i kasuwa sai ga shi ya zo dama Nura yana gida yana jiran shi. Yana ganin kiransa ya tashi ya fita. Suka gaisa ya ce ya shigo. Malam Suleiman ya ce a'a Nura, ba sai na shiga ba, nan ma ya isa. Nura ya ce to ina zuwa. Ya shiga gida ya ɗauko musu babbar sallaya da ruwa shimfiɗe suka ƙara gaisawa. Sannan Malam Suleiman ya ce Nura, kasuwa ce ta haɗa mu, amma a yanzu mun zama 'yan uwan juna, damuwar ɗayanmu tamu ce mu duka. Idan abin alkhairi ya samu ɗayanmu yana da kyau a taru a taya shi murna da fatan alkhairi. Idan akasin haka ya faru, mu taru mu jajanta wa juna, sannan idan akwai shawara mu ba wa mutum. Nura ya ce haka ne malam, dama wannan shi ne zaman tare. Malam ya ce Nura, kowa ya sani kai mutum ne mai kazar-kazar da faran-faran da mutane, kana da barkwanci da surutu. Amma a yanzu kwanakin nan kowa yana lura da yadda ka canza daga yadda kake zuwa wani mutum mara surutu, kowa da halittarsa. Kai yanayinka ba mutum ne mai shiru ba, saboda haka idan ka yi shiru dole akwai dalili. Sannan kana jan carbi, kuma wai abin mamaki ba istighfari kake yi ba ko hailala da hamdala. Ayar wa innahu Sulaimana kawai kake ja. Ja. Zan so ka faɗa mini dalilin, wataƙila akwai wata shawara da zan iya baka, idan kuma babu zan taya ka da addu'a. Nura jikinsa ya yi sanyi sosai, yana son faɗa masa yana fargaba. Ya sauke numfashi ya ce wato malam tabbas ina da matsala, amma sai dai babu damar na sanar wa wani saboda ina son tsira da lafiyata. Mamaki ya kama malam ya ce wace matsala ce wacce don ka furta za ta rasa lafiyarka? Nura, ka ƙarfafa imaninka, ka yarda cewa babu mai yi sai Allah. Babu wanda ya isa ya yi maka abin da Allah bai yi maka ba. Duk abin da ya same ka a rayuwa to dama can a rubuce yake, ba zai kuskure maka ba. Saboda haka ko ka furta ko kar ka furta, in dai yana cikin ƙaddararka sai ya faru da kai. Nura ya yanke kawai zai faɗa masa. Ya gyara zama ya kwashe komai tun farko har ƙarshe ya ba shi labari. Malam ya murmushi ya ce tabbas akwai jinnu da suke shiga rayuwarmu mu mutane, suna kula da lamuranku ko ta hanyar taimako ko kuma cutarwa. Dama ƙa'ida bai kamata a ce mutum mai mutunci ya kasa zama waje ɗaya ba. Ka kula wannan, ka kula waccan, ka ga wasu ma suna yin duk abin da muke yi, suna chat ɗin nan ba abin mamaki ba ne. Don haka ta furta, sai dai sharaɗin da za ta gindaya maka ne bai zama lallai ka ɗauka ba. Ka ɗauki masu kyan, ka zubar da marasa kyan. Alhamdulillah, tun da sanadin haka ka gyara gidanka, kun samu maslaha tsakaninka da matarka. Ka ga ta nan kamar taimako ma ta yi. Maganar chat kuwa, tun da dai har kana kasuwancinka a ciki kana amfana, to ka ci gaba da yin kayanka, sai dai ka kiyaye shiririta. Waya za ta iya maka silar shigarka aljanna, sannan za ta iya kai mutum wuta. Zancen aure ma ba ta isa ta hana ka ba. Shi ma idan ka shirya ka yi aurenka, sai dai fa ka kula sosai wajen gudanar da adalci a tsakanin matanka. Ka kama ibadarka, ka manta da wani abu ya faru. Ka saka a ranka aljani bai isa ya yi maka abin da Allah bai yi maka ba. Nura ya gamsu amma zuciyarsa cike take da fargaba. Ya ce malam, dan na ji bayaninka na gamsu. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka domin ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu. Mun gode.